Shi yanda abin yake, duk wanda ka gani a cikin gari, gari ya bunƙasa ya zama gari, to mutane ne suka haɗu daga wurare daban-daban suka zo suka bunƙasa gari. Na farko, me ke sa gari ya bunƙasa, kuma me ke sa mutane su zo su haɗu su bunƙasa gari? Akwai abubuwa da dama. Na farko, zai iya yiwuwa inda can suke da wani ibtila'i ko na ruwa ko na fari ko yaƙi ko kuma makamancin wani abu haka, sai su yi gudun hijira domin samun mafaka. To in sun zo sun samu mafaka suka zauna, to daga nan fa wuri ya fara bunƙasa. Wasu ma za su zo su same su in sun ga wurin lallai wuri ne mai albarka, sai su haɗu su gina wurin. Fiye da shekara 1000 mutane sun yi hijira daga wurare sun zo sun kama wuri sun zauna, sai ce su ne 'yan wurin. Wannan ya zauna ya ce wane ba ɗan gari ba ne, wane ba ɗan wuri kaza ba ne, wane ba ɗan kaza ba ne. Wannan kuskure ne. To in al'umma sun ginu a gari ɗaya sakamakon zamantakewa, sun zama al'umma ɗaya. Abin da ake kallo shine in ma za ka jefa mutum da wata magana ba ɗan gari ba, ɗabi'a za ka kalla. Shin wani ɗabi'a ya zo da shi garin? Al'adar ku ta yarda da wannan ɗabi'a? In ya zo da wata ɗabi'a da ta saɓa ma al'adar zaman ku ta wurin, to sai ku yi magana a kan shi, ko ya canza ko a ɗauki mataki a kai. Amma al'umma ke gina al'umma. Gari in babu al'umma ba gari ba ne. Dr. Mamman Shata, fitaccen mawaƙin nan da ya suna a baya, Allah ji ƙanshi, a waƙarsa ya ce, yawan mutane su ne kasuwa, a raba mu da tarin rumfuna. To ku kiyayi 'yan siyasa ko wasu bara gurbi wanda suke zuwa su fanɗara kanku, musamman ta fuskan addini, a ce ai Kiristoci su ba 'yan asali ba ne, Musulmai su ba 'yan asali ba ne, tsakaninku ku kori Musulmai ko kuma ku kori Kiristoci, duk yaudara ce. In mun koma baya, muka duba tarihin Manzon Allah, hijiransa daga Makka zuwa Madina, za mu ga cewa yadda mutanen Madina suka karɓe su, har ya kasance mutanen Madina wani yakan saki matar shi dan ɗan Makka ya aura, domin a zama a al'umma ɗaya. Haka kuma wani ma zai raba jarin shi biyu ya ba ɗan Makka dan a zo a bunƙasa garin. Garin ya bunƙasa saboda mutanen Makka sun zo sun haɗu da Madina, Madina sai ta zama wuri na ban sha'awa. To haka ya kamata al'umma da Allah a yi, a kiyaye rarrabuwan kai, a kiyaye rarrabuwan kai, a kalli ɗabi'a. Ɗabi'a ita ce mutum.